Amma da sauran kallo rana da mati zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتعالى يرحمكم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan wannan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ina ma dukkan 'yan uwa Musulmi da Kirista da suka halarci wannan taro da waɗanda ke kallon wannan shiri ta kafafen watsa labarai daban-daban da waɗanda ma ba su samu halin zuwa wannan taro ko kuma kallon wannan taro ba. Kamar yadda aka sani, wannan taro ƙungiyar Salinga TV ta ɗabbaka wannan taro, kuma dama a baya ta sha yin irin waɗannan tarurruka. Amma wannan taron na yau, bambancin shi da sauran tarurruka na da shine shi wannan so ake ka tsaya gaban madubi, mirror, ka kalli kanka a ciki. Idan ka kalla, idan hoton da ka gani a cikin madubin nan ya yi maka daidai, to sai ka gode Allah. Idan kuma kana ganin hoton nan bai daidai ba, to hotonka ne fa a ciki. Ko ka gyara kanka ko kuma ka fasa wannan madubin. Shi ne bambancin tarurrukan da da na yau. Bi ma'ana shi ne mu kalli kawunanmu. Shi yasa in mutum ya kwalliya, ko mace ko namiji, ko da madubin hannu ne, sai kaga mutum ya duba ya kanga ya ga shin ya yi kyau ko kuma kwalliya ta yi. Maza da mata suna wannan. To yau kamata ya yi mu kalli kawunanmu, mu kalli cikin gida, kada mu hangi nesa. Saboda da yawa in mutum ya samu matsala ko wani ƙalubale na rayuwa, akasari za a ga mutum na cewa laifin wane ne, ko laifin wance ce, ko wane ya yi man sanadi, ko wane ce wance ce man sanadiya. Da Allah saurara mana. Amma inda zai naɗu ko zai natsu ko ta natsu, matsalan nan tana nan cikin gida tare da shi, tana nan cikin gida tare da ita. Sai dai idan zuciya ta ƙeƙashe an ƙi ɗaukar gaskiya. Yanzu muka ɗauki rabe-raben mutane gaba ɗayansu, su wane ne? Ko dai ka samu mutum mai ilimi ko ka samu jahili, ko ka samu mai arziki ko ka samu mabukaci, ko ka samu ɗan binni ko ka samu ɗan ƙauye, ko ka samu munafiki ko ka samu mai gaskiya, ko ka samu ma'aikaci ko ka samu wanda bai da aiki, ko ka samu malami ko almajiri ko jahili, ko ka samu ɗan kasuwa ko ka samu mai zuwa kasuwa. Haka al'amuran suke, gurbi-gurbi aka haɗa mutane. Amma dai da ƙarshe gaba ɗaya in ka ɗauke mu, jinsi ɗaya ne, halitta ɗaya ce, amma ɗabi'u daban-daban. Yanzu ga halin da muka samu kanmu a cikin ƙasarmu a Najeriya. Ba maganan kau da kai, ba maganan toshe kunne, ba maganan raɗa. Magana ta fili ta muraran shine babu zaman lafiya a ƙasarmu, babu kwanciyar hankali a ƙasarmu, babu natsuwa a ƙasarmu, babu tabbas a ƙasarmu. Hankalin kowa tashe yake, ko a cikin gida, ko a ƙofar gida, ko a gona, Ko a kasuwa, ko a tasha, ko a banki, ko a kan titi, ka yi yau ko makabarta gaje hankalinka ba kwance yake ba. To am ya jawo wannan? Hakan nan kawai aka farka muka samu kanmu a cikin wannan halin? A'a. Shekara 20, 30 da suka wuce shine halin ƙasarmu? A'a. To sai mu tambaya, menene sanadiyar wannan canji da muka samu na rayuwa? Mu dawo mu kalli junanmu, mu dawo mu kalli kawunanmu, mu tsaya gaban madubi mu ga mu ne kau. In ba mun yi haka ba, haka za mu yi ta cewa laifin wane ne, laifin wance ne, laifin su wane ne, laifin su wance ne, bayan laifukan suna nan tare da mu a cikinmu. Dukkan muna da addini, ko addinin Kirista ko addinin Musulunci. Wallahi yadda muke ba son kuɗi mahimmanci, da yadda muke bauta ma kuɗi, da yadda muke kare kuɗi, da yadda muke ƙarya da cin amana da yaudara da saboda faɗi saboda mai kuɗi, da lokutan da muke ɓatawa muna kare kuɗi da neman kuɗi, da su muke wajen yin addininmu, wajen kare muradin addininmu, wajen kare koyarwar addininmu, wallahi da ba haka ba. Cikin kowane mutum 10 in ka ɗauka, ko musulmi ko kirista, in ka ɗauki awa 10 da ya kashe, 9 da ya kashe, ya kashe ta wajen neman kuɗi. In an yi sa'a awa 1 ce ta ibada, in an yi sa'a kenan. Bari mu ba da misalin yadda kuɗi suka shiga cikin zukatanmu. Hikaya ce. Wani mutum ya ɗauki matarsa da 'ya'yansa guda uku cikin mota zai tafi unguwa. Yana kan hanya sai naira ta tsaida shi, naira ta Najeriya sai ta tsaida shi. Da Allah malam tsaya ka bani lift, da Allah ka rage mana hanya. Sai ya ce ƙwarai da gaske. Matar shi tana gaban mota, 'ya'yan shi baya suna uku suna baya. Sai ya ce matar shi, madam eh, tashi koma baya zan ɗauki naira. Mata ta yi guni, ta yi guni, ta koma baya, naira ta zauna gaba. Aka ci gaba da tafiya. Bayan ɗan ƙaramin lokaci sai dala ta tsira shi ta Amerika, ta ce da Allah a rage mana hanya. Sai ya ce ma naira, ke naira eh, koma baya tare da madam da yara, ke dala zauna na kusa da ni. Sai aka ci gaba da tafiya. Ana tafiya sai ga euro ta ƙasar Turai. Euro da Allah tsaye, euro ce da Allah ka taimaka ka ban ka rage ma hanya. Sai ya ce mata ƙwarai da gaske. Ku yara guda uku ku koma but. Ke madam da ke da dala ku matsa ku shiga, ke dala koma baya ku zauna ke da madam. Ke euro zauna nan gabana. Aka ci gaba da tafiya sai ga pound ta Ingila fara ta tsaida su, da Allah a rage mu hanya. Sai ya ce ma euro, ke madam ki koma cikin mu tare da yara, da dala da naira da euro su koma su ɗin baya, ke pound zanna a nan gabana. Suna tafiya gaba kaɗan sai ga addini ya tsaida su. Ya ce suna na addini, don Allah ka rage mana hanya. Sai ce to kaga matata ma da yara suna cikin but, nan kuma kaga baya manya-manyan mutane ne, akwai dala, akwai naira, akwai euro, nan kuma gaba ga pounds, ban da wurin zan ɗauke ka. Ya ce da Allah a matsa. Ya ce ya za a matsa musu, ka yi haƙuri, in na je na dawo in har lokacin kana nan zan ɗauke ka. Sai ce to shi ganin je ka. Ana tafiya gaba kaɗan sai ga mutuwa ta tsaye da su, ta ce mishi suna na mutuwa, yau lokaci ya yi, na zo in ɗauki ranka.
Mata, dan Allah mutuwa, dan Allah ki taimaka mani in koma in ɗauko addini yadda in mutu da addini a hannuna. Ta ce mashi a'a, ba a motsawa ko ina suna ɗauki ranka a nan wurin. In fara za a ci gaba da tafiya, in za a ci samun kuɗaɗen ƙasashe daban-daban daban duk zai ɗauke su, amma dai addini ne ba zai ɗauka ba, addini ne ba zai yi ma hidima ba. Mun farka mun ce mu musulmi ne, waɗanda suka ce kirista ne sun ce su kirista ne, amma an farka duk abin da musulunci ya hana ba wanda ba mai. Kiristoci duk abin da addinin kirista ya hana ba wanda ba sa yi. Shi ya sa ga nan muna mutuwa tare, muna wahala tare, saboda mun kauce mu koyarwa addinanmu guda biyu. Mun kauce, kowa kuka yake yanzu, Kirista kuka, musulmi kuka, Kirista fargaba, musulmi fargaba, kuma mun kasa gaya ma kanmu gaskiya. In ka je gidan bursuna, ai za ka samu Kirista, ka samu musulmi, ko ba haka ba? In ka je inda ake shan ƙwaya ko shan giya, za ka samu mutane musulmi, za ka samu kiristoci. Duk inda ka je inda ake wani aiki na ta'asa, sai ka musulmi, sai ka kirista. Kuma wannan ba shi ba ne koya wannan addinan guda biyu. To dama duk wanda ya abin da yake so ya biya ma zuciya, to kuma zai ga abin da baya so wallahi. Inda za a biya ma zuciya a abin da ba a so, abin da ake so, to sai an ga abin da ba a so. Mu ne ƙasan nan yanzu kowa ya taso neman shugabanci za mu yi tallarsa. Maimakon mu ɗora mutane akan sikeli mu ga nauyinsu, mu ɗora su akan rariya, mu tace, mu tankaɗe, mu bakace, mu fitar da dussa daban, tsaba daban. A'a, duk wanda ya zo in dai yana da kuɗi, in zai ba da kuɗi, musamman idan ya iya sharri da ƙazafi da zambo, to wai shi ne za a tallasa a matsayin mutumin kirki. Wannan rashin yin personality audit, ai ba kuɗi kaɗai ake ma audit ba, ɗan adam ma ana mai audit. Yaya za ka yi kai ma ɗan adam audit ka tantance shi? Wanda duk ya zo yana neman matsayi a wurinka, ka ɗora shi a kan sikeli, kuma ga sikelin. Menene dangantakarsa da Allah? Shi ne sikeli na farko. Kuma in Kirista ne ko musulmi ne ana ganewa. Ko yana zuwa masallaci ne don a ce yana zuwa, in dai an ga yana zuwa masallaci jiddigan ana sallah da shi, a yi mai kyakkyawan zato yana dangantaka mai kyau da Allah. Abin da ke cikin zuciya ka bashi da Allah. Bayan ka auna dangantaka shi da Allah, sikelinsa da mu'amalarsa, sai ka diba menene dangantakarsa da iyayensa. Abin da fa ke cin mu yanzu, wallahi billahi, akwai mutane da yawa masu shugabancin wanda iyayen sun tsine musu ba mu sani ba. Misali, ba zan kira suna ba, zan ba da misali. A nan arewa yanzu akwai fitaccen ɗan siyasa wanda mahaifiyarsa da mahaifiyar matarsa gidan shi suke zaune. Mahaifiyar matarsa tana cikin gida, mahaifiyarsa tana boys quarter. Ba mai saurin ba tukuna, ku saurara. Kuma wallahi waɗanda ke jihar inda yake da sun ji magana sun san kowane ne. Mahaifiyarsa ta kama ciwo na rashin lafiya, ya ɗauke ta ya kai ta asibitin garin da yake. Mahaifiyar matarsa ta kama rashin lafiya, ya ɗauke ta ya kai ta Misira, Egypt. Mahaifiyarsa na kwance asibiti ta samu labarin cewa surukarsa ya kai ta Egypt. Sai ta bar saƙo ma waɗanda ke jinyata cewa idan ya zo wurinta Suka bari ya zo wurin ta, Allah ya isa. Kuma a gaya mashi ko mutuwa ta yi, in ya zo wajen gawarta Allah ya isa. Kuma a gaya masa in ya je jana'izarta Allah ya isa. Bayan kwana 3 sai ta mutu. Wallahi wani basarake shi ya hana tabbatar da wannan wasiyar ta cewa idan aka tabbatar da wasiyar nan zai wulaƙanta. Saboda ka wannan wasiyar ba ta daga cikin wasiyoyin da ya kamata a tabbatar. Haka aka bashi ya je aka janazata aka yi makoki. Amma yanzu fa yana nan da rai, amma wallahi abin da yake fuskanta bala'i bayan bala'i, ibtila'i bayan ibtila'i, firgici bayan firgici, jin kunya bayan jin kunya, duk sati kullum cikin bala'i yake. To ba mu yi masa, ba mu ɗora su akan sikeli ba, ba mu auna su ba, mun ɗauki irinsu mun ba su shugabanci, mun ba su jagoranci, ga yana sun samu a cikin hali na bala'i. Matuƙar ba za mu aure mutane mu ɗora su akan sikeli ba, haka za mu ta ɗaukar tsintattan mage wadda ba ta mage. Menene dangantakarsa da iyayensa? Idan fa muka san cewa wani bai da kyakkyawar dangantaka da iyayensa, ba shi mulki, ba shi jagoranci, haɗari ne. Wallahi billahi. Don ko dabba ka ɗauka, in ka ɗauki sanuwa cikin shanu guda 1000, idan ka sauke ka ɗauki guda ɗaya ka tsine mata, billahi azum, in ka bata a cikin sauran wannan duk sai ta halaka su. Dabba fa, dabba ɗaya in ka bata a cikin shanu 1000, in dai ka tsine mata ko tana cikinsu, insha Allah sai dai lokaci, amma sai sun salwanta gaba ɗayansu. Bare tsinuwar iyaye, bare hakkin iyaye. In ka gama nan, ka ɗauka menene dangantakarsa da ‘yan uwansa. Don wanda duk kaga ba dangantaka ta kirki tsakanin shi da ‘yan uwansa, sai gaba sai ƙiyayya, ka ɗauki mulki ko jagoranci ka ba shi, bai ma ‘yan uwanshi ba sai kai zai mawa? Ba zai maka ba. Ka tambaya menene dangantakarsa da maƙwabtansa. Don a sanadiyar maƙwabci sai an shiga wuta, a sanadiyar maƙwabta da haƙƙin sai an shiga wuta. Sai ka wanda ba ruwan shi da maƙwabta, wai kuma shi ne za ka ɗauka ka miƙa ma shugabanci jagorance ka, kuma ka ce ba za ka ga bala'i ba. Ka tambaye shi menene maƙwabtakarsa da abokan mu'amalarsa. A inda kana mu'amala yau da gobe, an za a san halinka. Menene dangantakarsa da mu'amalarsa da mutane waɗanda ke mu'amala da su? Ka ɗauki macuci, mayaudari, maha'inci, maƙaryaci, macuci. A bakunan mutane wannan shine shaida a kansa. Ka ɗauki mulki ka bashi, ka ɗauki jagoranci ka bashi, ka ɗauki amana ka bashi, kuma wasu kake a tsira tare a ba zai yi ba. To matuƙar fa za mu ci gaba da ɗaukan mulki haka nan muna ba mutane saboda son zuciya, ko saboda suna iyayenmu ko yayyenmu ko abokanmu ko ƙannenmu ko maƙwabtanmu, ba saboda sun cancanta ba, to wallahi tallahi zanna ba ta ƙare ba. Wai an sai da biri an sai dila. Ko wannan bala'in da muke ciki a Najeriya yanzu, ai duk muna da hannu, kowa na da hannu, duk muna da hannu. Saboda wallahi masu sata mutanen nan, da masu kashe mutanen nan, da masu ƙona dukiyoyin mutanen nan, da masu komi wanda ke tada mutane hankali, ai mutane ne ba dabbobi ba ne ba. Mutane ne ba dabbobi ba ne ba. Suna da iyaye, suna da mataye, suna da 'yan uwa, suna da surukai, suna da abokai, an san su. Amma ba mai ƙoƙarin ya buɗe baki ya ce wane ɗana yana ciki, bari in gaya ma hukuma. Wance ‘yata tana ciki, in gaya ma hukuma.
Wane babana yana ciki in gaya ma hukuma. A'a, duk mun rufe bakunan mun shiru. Abinda ake so gwamnati kawai ita kaɗai ce maganin abin nan. Gwamnati a bata da Allah musul, kai ne Allah musulun gwamnati, ke ce Allah musulun gwamnati, ku ne Allah musulun gwamnati, mu ne Allah musulun gwamnati. In ba mun kai labarai masu hihanci ba na abun nan, gwamnati tana duba ne ko ana wahayi ne? Amma kowa ya shiru, ɗanka na yi saboda abin da kake samu ta hannun wannan taɓargaza da yake yi, ka yi shiru. ‘Yarka tana yi, ka yi shiru. Ɗanka na yi, ka yi shiru. Maƙwabcinka na yi, ka yi shiru. Ma'aikacinka na yi, ka yi shiru. Abokinka na yi, ka yi shiru. Ka yadda kowa ya cutu saboda ɗan abin da kake samu. Shi yasa wannan tashin hankalin ƙasanmu ba za a samu ƙarshen shi ba. Bai da ƙarshe sai radda muka yarda cewa dukkanmu muna da haƙƙi wajen yin yaƙi da abin nan. Tunda ai abun kullum gwamma jiya da yau, gwamma yau da gobe, kullum abun ƙara cin tura yake yi, kuma kowa cikin tsoro yake, kuma kowa bai da aminci tare da shi. Amma duk da haka mun yi shiru, mun kau da kai, mun yi kunnen uwar shegu. Ƙarshenta ne so ake sai kowa ya ƙare. In mun ƙare shi kenan, sai kowa ya je ya ba da ansa. Ansa kuma da za a ba da, wallahi ɗaukan wa karan za ka ba da ta. Wani lokacin da ake tada mutanen Najeriya hankali, ake karkashe su, ake cin zarafinsu, ake wulaƙanta su, ake ƙona su da rai. Wani kana ina? Ce ya Allah ina nan. Wata rawa ka taka? Shiru za ka yi. Ɗanka na ciki, ka kai ƙara? Ban kai ba. Matarka na ciki, ka gaya ma hukuma? Ban gaya musu ba. Ƙaninka na ciki, ka gaya ma hukuma? Ban gaya mata ba. Abokinka na ciki, ka gaya ma hukuma? Ban gaya mata ba. Haka za a yi ta tambayan nan ɗaya bayan ɗaya. Tunda ka san ba ku yi ba, ke ba ki yi ba, ni ban yi ba, su ba su yi ba, ku ba ku yi ba. Kuma so ake a zauna lafiya. Shi ya sa komi ya taɓarɓare lalace. Kuma babban nasara da aka samu wanda 'yan siyasa suka samu a kanmu shine da suka yi sa'a suka raba kawunan mu tsakanin Kirista da Musulmai. Wallahi yau da kawunan musulman Najeriya da Kiristocin Najeriya haɗe yake, wallahi tallahi da ƙarya ɗan siyasa ta ƙare. Amma sa'ad da ɗan siyasa ya samu da rashin sa'ad da mu muka samu shine an riga an ɗauko wuƙa an yanka addinan nan guda biyu, mabiya addinan nan an raba mu. Kuma da wuya mu samu haɗin kan kawunan mu sai dai cikin rahama Allah. Kai Kiristan Najeriya da kai musulmin Najeriya, kasuwa ɗaya fa kuke zuwa, hanyar da aka shata ɗaya kuke bi, airport ɗaya kuke zuwa, tashar jirgin ƙasa ɗaya kuke zuwa, tashar jirgin sama ɗaya kuke zuwa. In an yi ruwan sama ba a cewa ga ruwan sama musulmi ga na Kirista. In rana ta fito ba a cewa ga hasken rana na musulmi ga na Kirista. Babu wani abin da aka yi wanda Allah ya aiko ya ce wannan na keɓe shi na musulmi ne, na keɓe Kirista ne, babu. Ni'imominsa gaba ɗaya kowa ya ba. Amma sai a farka a ƙasar nan Najeriya sai ka samu musulmi ya saci biliyoyin kuɗi, da an ɗauke shi an kai shi kotu an buga shi a jarida, sai ka ji sassa na musulmi har da malamai suna cewa ana cin zarafin shi ne, ana wulaƙanta shi ne saboda shi musulmi ne. Kai ka ce a cikin Alƙur'ani ya karanta da ake sata har ake ɗaure mai gindi. Ko kuma ka samu Kirista ya saci kuɗi, biliyoyin kuɗi a Najeriya, sai ga ƙungiyoyin addinin musulunci da manya-manyan malaman kiristoci suna cewa an yi mashi abin nan ne saboda shi Kirista ne. Kai ka ce a cikin Bible ne ake koyar da sata.
Amma